Nasara kan nasara, wai an ƙara wa daɓen magini makuba. Bayan hukuncin kotu da ya tabbatar da halaccin Abdullahi Umar Ganduje a matsayin halastaccen shugaban jam'iyyar, tuni hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da nasarar jam'iyyar a zaɓen gwamnan jihar Edo.
Kuma shine kullum muke kira ga shugabanni wanda suka ɗare madafun iko, to su dinga tunawa cewa kujerar mulki kujera ne irin na aski.
Cece kuce game da farashin man fetur a ƙasashen Afirka na ƙara zafafa biyo bayan yadda aka gano cewa ruwan sha na gora ya fi litar man fetur tsada a Libya. Sai dai masana sun yi ta'aliki na mahangar ilimi kan dalilai da suka janyo namu fetur ɗin ya kasa sauƙi duk da samuwar matatar Dangote.
Tsarin nan da aka yi na kwana-kwanan nan bai taimaki al'umma ba, kuma ba a bi ka'ida ba, kuma ba daidai bane mu bari kawai da sunan kasuwanci ko da sunan kamfanoni na gwamnati ko kamfanonin 'yan kasuwa a dinga ta'azzarawa mutane.
Kan mu manta cewa ita Libya tana da matatun mai da take iya tace mai, wanda mu Najeriya matatun man mu ba sa yin aiki.
Akwai sauran batutuwan siyasa da ke ci gaba da ɗaukar hankali a da'irar jihar Kano.
Burin gwamnatin nan yadda ta ruguza kasuwanci, ta ruguza harkokin, burinta ta ruguza komai.
Ai wannan zaɓen ba isa ai wai kaza ta kwankwashe kwai 'ya'ya 44, kansiloli 484 ba. Mu ma za mu zo mu kyankyashi iya namu.
Ko shugaban gwamnatin da ya haifi wannan gwamnatin, ko duk wani mutum da zai kama matsala, kai fatali da shi, ka riƙe Allah, ka riƙe al'ummar jihar Kano.
An sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi da dokar ƙasa. Sanannen al'amari ne cewa tsadar man fetur ta ta'azzara al'amura da dama da suke da alaƙar kai tsaye da rayuwar talaka, wadda kuma a kullum sake shiga matsatsi yake yi sakamakon yadda wasu masu tsinkaye ke cewa mulki ya haɗu da rashin manufa ko rashin tausayin masu ƙaramin ƙarfi ko gilli irin na ramuwar gayya a siyasar ƙabilanci kenan, ɓangaranci ko addini. Masu tsinkayen na ganin idan har aka tsinci kai a irin wannan yanayi, to fa a mulki sai yadda ta yiwu game da makomar talaka. Ana tsaka da kokawa ne kan yadda farashin litar man ya tsefe, sai ilimi ya sake bayyana kan yadda farashin litar man yake da sauƙi a Libya fiye da sauran ƙasashen Afirka, duk da cewa an ɗaiɗaita ƙasar da rikice-rikicen yaƙi tun bayan kisan gillar da aka yi wa shugaba Muammar Gaddafi. Amma duk da wannan ana sayar da litar man fetur akan naira 52 kacal a kuɗin Najeriya, yayin da a Najeriya ake sayan sa sama da naira 1,000. Tun a lokacin da wasu rukunin matasa suka ƙudiri aniyar gudanar da zanga-zangar lumana domin nuna kyama ga mulkin da yake jefa rayuwarsu cikin akuba, an samu masu hange da ke cewa babu alheri a yin zanga-zanga, hasali ma lalata makomar ƙasa take yi, masalan yin duba ga yadda rayuwar ta koma a ƙasashe irin su Libya da suka yi irin wannan zanga-zanga, wadda cikin masu bayar da misalan akwai malamai da ke cewa Libya a yanzu ta fada cikin mummunan yanayi. Domin ji daga bakin mazauna Libyan kuma 'yan Najeriya da suka san yadda rayuwa take a nan, shirin Baje Haja ya tattauna da Anas Bako, wanda ya tabbatar mana da gaskiyar wannan labari kan sauƙin farashin mai da kuma fayyace gaskiyar lamari kan yadda ake cewa babu zaman lafiya a Libya.
To iya kwatancen da zan iya baka, ƙaramin takadiri dai mu ce kamar ka ɗauki 1,000 ka tura motar ka zuwa gidan mai da matsayin turi ta je kwarkwab ba komai a ciki a yi mata full tank, to ba za fa ta iya shanye wannan kwatankwacin 1,000 ɗin ba, tunda a ce 1,000 dinar 10, to dinar 10 motar ka in dai dan ka tura ta ne ka kai ta gidan mai, to fa ba za ta sha dinar 10 ba. Arzikin ƙasarsu suna amfani da ƙasarsu. Gane da yadda ake rayuwar gaskiya da yawan wahala ce ta fito da mu. Don gaskiya tsakani da Allah, inda a ce ƙasar mu standby ta saurari talakawan ƙasa kamar yadda ake a nan Libya, arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne kuma ƙasa tana amfana da arzikin.
Gabaki ɗaya. Wallahi ba abin da zai fitar da ɗan Najeriya ya tafi wani Libya ko Algeria ko Tunis. Ga mu nan guje-guje kawai ake yi da mu, ana kame mu, ana zuba mu a prison, ana rufe mu. Wani sa'in garin gudu mota ta buge ka ka mutu ko ka karye, ga su nan dai matsaloli iri daban-daban. To wallahi da ba abin da zai kawo mu. A halin da suka jefa kansu daga wancan lokacin da Turawa suka ziga su suka yi wa gwamnatin zanga-zanga, suka yi mata tawaye, to kawo yanzu gaskiya suna cikin tashin hankali a su yadda suke lissafawa. Amma ko mu da muka zo muka riske ta a yanzu, in mun kwatanta da irin rayuwar mu ta gida da muke rayuwa da tsananin rayuwar da muka zo muka tsinci kanmu, wallahi Allah za mu iya cewa su 'yan aljanna ne, hawan bene ma ba hawan ƙasa ba, saboda abincin da zaka ci wallahi ba zai gagare ka ba. Lalacewar talaka a Libya, Libi wallahi ba za ka rasa shi da mota biyu ko uku ba. Gaskiya Libya akwai zaman lafiya. In ma akwai rashin zaman lafiya ga mu ne da muka zo 'yan barra, baƙi da muka shigo a rashin ƙa'ida, tunda da yawan mu fraud ake biyowa da mu. So gaskiya amma akwai rashin zaman lafiya ga mu ne. Kuma a takaicen takaicewa, dangane da sassa na aikace-aikace ma da na sani a Libya, ana nan ana ta kokawa wani minimum wage na albashi a Najeriya, ana ta kokawa da gwamnoni ko fadar shugaban ƙasa. To ba ma su waɗannan ma'aikatan ba ma nasu, mu kanmu mun sani zaluntar mu suke, su ma sun san zaluntar mu su suke yi.
Matashi Anas Bako kenan, ɗan Najeriya mazaunin ƙasar Libya. Da yake zancen man fetur ake yi, shi menene ya sanya farashin man yake da sauƙi a Libya, sannan me yasa a Najeriya man zai yi tsada duk da cewa a matatar Dangote aka tace shi? Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya ba da amsar wannan tambaya.
Akwai dalili. Na farko dai, kan mu manta cewa ita Libya a Afirka gaba ɗaya su ne na ɗaya a yawan mai, Najeriya take biye musu. Sannan kan mu manta cewa ita Libya tana da matatun mai da take iya tace mai, wanda mu Najeriya matatun man mu ba sa yin aiki. Sannan wannan man da ake ta magana na Alhaji Aliko Dangote, dalilin da ya sa muka ga man nasa ya yi tsada, saboda da wanda ya siya a hannun Najeriya da wanda ya tsallaka ya siyo a waje, duk gabaki ɗaya da dala ya siyo shi. Kuma kaga ka siyo da dala, za a yi maka dakon kawo shi cikin Najeriya da dala. Sannan akwai 'yan kunji-kunji da abubuwa masu kama da haka. Kawai fatan da muke yi, gwamnati ta ce daga 1 ga wata mai kamawa Alhaji Aliko Dangote da sauran matatun mai na cikin gida za a soma siyan musu da ɗanyen mai a naira. To in an soma wannan, muna sa rai watakila man a ɗan samu sauƙin same biya koma 800, 900 ko abu mai kama da haka. Amma dai abin da nake faɗa, in ka ɗauki Najeriya ka ɗauki Libya, ba abin mamaki ba ne, saboda Afirka su ne na ɗaya, mu ne na biyu, kuma suna da matatun mai. Daidai da rashawa da cin hancin nan, in ka kalli yadda ta katutu a Najeriya, ba ta yi yawa ba a Libya kamar cikin ƙasarmu. Kuma ka manta mun fi su yawan al'umma da abubuwa masu kama da haka.
Dr. Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Honorable Alhassan Ado Doguwa shine shugaban kwamitin da ke kula da harkoki na albarkatun man fetur a zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya kenan. Ya ce gwamnatin shugaba Tinubu tana iya ƙoƙarinta kan batun man fetur, amma dai za su rubanya shawarwari kan yadda za a inganta al'amuran talaka, amma ba ta hanyar yin fito na fito da ɓangaren zartarwa kamar yadda wasu ke fata ba.
To, na farko dai gwamnatin tarayyar Najeriya a yau gwamnatin jam'iyyar APC ce. Ni dan jam'iyyar APC ne. Kuma ko da gwamnatin tarayya ba ta jam'iyya ta bace, ya kamata ka yarda ba wai an zaɓe ni ne don in je in zama ina rigima da gwamnatin tarayya kawai ba. Ni wakilin mutane ne. Kuma a matsayinmu na masu aiki a majalisa, majalisar ƙasa ma tana cikin hurumin gwamnati. Domin abin da ake kira gwamnati a tsarin mulkin ƙasar nan shine murhu na hukumomin gwamnati guda uku, da ɓangaren shugaban ƙasa, ɓangaren zartarwa, da ɓangaren majalisa masu dokokin ƙasa, da kuma ɓangaren shari'a masu enforcement na dokokin ƙasa. Waɗannan murhun guda uku su ne gwamnati. Kaga kenan in kana maganar gwamnati, dama can majalisa gwamnati take ciki, manufofin gwamnati muna ciki, dokokin gwamnati mu muke yi. Kuma idan mun ga wani abu da ya zamana da yake kuskure daga ɓangaren gwamnatin, ɓangaren zartarwa, dole za mu ja musu linzami, mu gaya musu kaza kuskure ne, domin mu wakilan mutane.
To amma ba taɓa jin kun wannan ba a
Kwana-kwanan nan mai yiwuwa watakila kana Rano, kila babu sabis a can, da Doguwa kake zaka ga bayanin da na fito kiri-kiri ne, gashi nan ko ina an ɗauka a yanar gizo-gizo.
Ko ina an ɗauka a gidajen rediyo da talabijin cewa na yi kira da mai girma shugaban ƙasa ya ba wa hukumar NNPC ta ƙasa, kamfanin NNPC ta ƙasa da hukumar saka farashi na man fetur da tattalin arzikin man fetur na ƙasa, ya ba su umarnin a juya farashin man fetur ya koma na da. Ƙarin nan da aka yi na kwana-kwanan nan kwana 2 bai taimaki al'umma ba, kuma ba a bi ƙa'ida ba, kuma ba daidai ba ne mu bari kawai da sunan kasuwanci ko da sunan kamfanoni na gwamnati ko kamfanonin 'yan kasuwa a dinga ta'azzarawa mutane. Ni na yi wannan bayanin.
Da ire-iren ka kuna da yawa a majalisar, wataƙila da gwamnati za ta ji kiran. Ɗaiɗaikun ku baka jin cewar ba zai yi tasiri ba?
Ya yi tasiri. Ko ni ɗin da na yi magana a matsayin na shugaban kwamitin kula da tattalin arzikin man fetur na ƙasa, da na yi maganan nan kwana ɗaya gari ya waye, ministan harkokin tattalin arzikin man fetur na ƙasa, minista mai ci, ƙaramin minista, domin kasan shugaban ƙasa shine ministan man fetur, amma ya yi ƙaramin minista a ofishin shi. Kuma mai girma minista ya fito ƙarara ya ce ba su suka sa NNPC ta ƙara farashi ba, kuma su ma ba sa goyon baya. Kaga kenan ko babu komai an buɗe wata ƙofa ta neman gyara, kuma har yanzu ba mu bari ba. In mun koma aiki nan da sati 1 ko sati 2, za mu nemi hukumomin da suka dace na harkar man fetur ta ƙasa, mu gaya musu ƙara farashin man fetur na da aka yi ba daidai ba ne, ba a bi ƙa'ida ba, sannan kuma talaka shi ake cutarwa a ƙasa. Ina so in tabbatar maka za mu yi wannan. Ba kowane abu ne za mu iya gani mu ɗauke kai ba, kamar kuma ba ko menene za mu gani mu ce sai an yi rigima da mu a kansa. Amma duk wani abin da muka ga kai tsaye yana da nasaba da rayuwa da makomar talaka a tsarin mulki da siyasar Najeriya, in dai zai cutar da talaka, a matsayin mu na wakilan talaka a doron majalisa za mu yi magana kaza ba daidai ba ne, a gyara. Ya rage kuma su su gyara, domin su suke da ikon gyara a hannunsu.
Right Honorable Alhassan Ado Doguwa kenan, shugaban kwamitin kula da albarkatun man fetur na Majalisar Wakilai ta Tarayya. Al'amarin gwamnati dai duk yadda aka je aka zo, mulkin dai ba fasa shi ake ba. Gamsuwar al'umma kuma ko aka santa, wannan ne ma'auni na gane tasirin mulkin da ake yi, wanda hallau hakan ce ke sake bawa jam'iyya sabuwar dama ko akasi dangane da hukuncin da talakawa ke yankewa a lokacin bayar da ƙuri'unsu. A bisa ga alƙalaman zahiriya dai, ana iya cewa wasu daga cikin jama'ar ƙasa sun gamsu da jam'iyyar APC, tun daga shahar sun sake bata dama a zaɓen gwamna da aka yi a jihar Edo ƙarshen makon jiya kenan, wato Asabar ɗin da ta gabata. Har shugaban ƙasa Tinubu da shi kansa shugaban jam'iyyar ta APC Abdullahi Ganduje aka jiyo su suna bugun ƙirji tare da takamar cewa har yanzu jama'ar ƙasa suna mararin jam'iyyar su, musamman la'akari da sabbin manufofi da ta fito da su a mahangar tattalin arziki. Tuni dai baturen zaɓe da hukumar INEC ta wakilta domin fayyace sakamakon zaɓen, Profesa Faruk Kuta na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta gwamnatin tarayya kenan da ke Minnan jihar Niger, ya bayyana Monday Okpebholo na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe bayan kayar da manyan abokanan takararsa na PDP da jam'iyyar Labour, wato Asue Ighodalo da kuma Olumide Akpata.
That Okpebholo Monday of APC, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared the winner and is returned elected. Signed by the returning officer, Professor Faruk.
Tuni dai jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyun hamayya suka yi tur da Allah wade da sakamakon wannan zaɓe, inda jam'iyyar ta ce babu komai cikin zaɓen face maguɗi da tayar da zaune tsaye, domin ba a ci wannan zaɓe ta halattacciyar hanya ba. Shin ko menene tsokacin mabiya jam'iyyar ta APC game da wannan nasara da suka samu? Adamu Dan Juma Isa bakin wafa ya magantu.
To ba mamaki su 'yan jihar Edo a mahangarsu suna ganin gwamnansu, tsohon gwamnansu Obaseki, ba abin da ya musu, ba su ji daɗinsa ba, yasa suka yi amfani da ƙuri'arsu suka canza daga PDP zuwa APC. A 2015 mafi yawancin al'ummar Najeriya ai suna ganin jam'iyyar PDP bata musu daidai ba, suka canza daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyarmu ta APC. A jihar Kano 2023 mafi yawancin al'umma suna ganin gwamnatinmu ta jam'iyyar APC bata musu daidai ba, suka yi amfani da ƙuri'arsu suka canza daga jam'iyyarmu ta APC, gwamnatin jam'iyyarmu ta APC, suka kawo gwamnatin jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Idan ka sake ɗaukan jihar Zamfara 2023, su ma suna hangen a lokacin gwamnansu bai musu daidai ba a mahangarsu, suka yi amfani da damarsu da ƙuri'arsu da demokuraɗiyya ta ba su dama suka canza daga jam'iyyar mu ta APC zuwa jam'iyyar PDP. To idan ka ɗauki jihar Edo, suna da jam'iyyu daban-daban, akwai Labour Party, akwai PDP da suka bari, akwai APGA.
To a mahangarsu suna ganin ba a musu daidai ba, suka canza zuwa jam'iyyarmu ta APC. Kuma ba mamaki a jihar Edo suna da kyawawan hanyoyi, ba su da matsalolin hanyoyi. Ba mamaki a jihar Edo wutar lantarki ya wadata, suna da isasshen wutar lantarki kuma suna shan sa arha. Ba mamaki haraji na gwamnatin tarayya akwai sauƙi a jihar Edo. Ba mamaki ƙananan masana'antu a jihar Edo da manyan masana'antu, ba mamaki sun gamsu da duk yaɗan da wannan masana'antu suke a jihar Edo. Ba mamaki tunda su a yankin Niger Delta suke, suna shan mai ƙasa da mu, mai yiwuwa man da suke sha ma bai fi naira 400 ko 500 ba a jihar Edo. Kuma ba mamaki sun gamsu da manufofi na tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa yadda gwamnatin mu ta fito da shi a tarayyar Najeriya. Kaga 'yan jihar Edo idan da wannan dama suka yi amfani suka canza gwamnati, to dama abin da ake so da demokuraɗiyya kenan. Kuma shine kullum muke kira ga shugabanni wanda suka ɗare madafun iko, to su dinga tunawa cewa kujeran mulki kujera ne irin na aski, zai sauke ka za a ɗora ka.
Adamu Danjuma Isa Bakin Wafa kenan, shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta na ƙasa cikin jam'iyyar APC. Da wannan kuma sai mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano baki ɗaya, wadda za mu buɗe fagenta da kalaman ɗan adawar gwamnatin likimoniya da ta makafi kamar yadda yake faɗi, wato Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo.
Tuni Dr. Malam Ibrahim Shekarau yawa shugaban wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani fintin kau wajen gaskiya da riƙon amana. Bi misali, Dr. Malam Ibrahim Shekarau shi ne ake zargin an bashi naira miliyan 25 na zaɓe, amma ya ce ba wanda ya danka masa wannan kuɗi. Suka gama kawo shaidunsu kaf a jihar Kano, ba wanda ya amince cewar ya biya Malam Ibrahim Shekarau wannan naira miliyan 25. Kai hasali kotu ta fatali da wannan zargin da ake masa, ta ci tara naira miliyan 600 a biya Malam Ibrahim Shekarau. Hasali saboda tsarkinsa da son dukiya ba a gabansa take ba, ya ce ya yafe. Amma shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haifi wannan gwamnatin, zarge-zarge a game da shi na dukiya al'ummar jihar Kano kare ba zai ci ba. A bi misali, kuɗin 5 km miliyan 2,044 ba a gama ba aka wawure. Allah ya kawo Abba ya lulluɓa gwamnatin bargon sutura. Saboda haka miliyan 880,000. Me wannan shugaban gwamnatin zai faɗa da tsarkinsa? Akwai jirgin ruwa su da guda na ɗanyen man fetur, yana defense minister, aka dirmiyar da shi, har yanzu ba a fito da shi ba, ba a san inda yake ba. Saboda haka akwai kuɗin fam a jam'iyyarsa ta NNPP, nairan Najeriya miliyan 1000, wadda jam'iyyar ta zarge shi, in ji jam'iyya, ya zo ya kare kansa, amma bai iya zuwa ba. Hasali ta ji haushi ta kore shi. Suka daɗa bincika ga miliyan 2,000. Saboda haka da ya ji tsoro ya gudu ya karɓo court order sha gidan gwamnati. Saboda haka miliyan 2,000 nan kuma certificate ɗin nan suna hannun su, hasali ma yanzu suna kotu. Saboda haka akwai dai kuɗin zaizayar ƙasa wanda muka zargi, wataƙila kan Karofi zai ba da shaida, wadda muka dankara ma white paper miliyan 650. Me wannan shugaban gwamnatin zai faɗa al'ummar jihar Kano? Da har zan yi musu, amma Masa'udu El Dogo ya ce ka manta zargin da ne masa na naira Najeriya miliyan 750 na sai da fama-famai na jam'iyyar PDP, har zuwa yanzu bai iya gamsar da ni shaidu ba. Me wannan shugaban gwamnatin zai faɗa al'ummar jihar Kano ko masoyansa dangane da tsarkinsa ko tausayinsa ko tsantseni na dukiyar al'ummar jihar Kano? Daga ƙarshe muna gode Abba Gida Gida bisa jin shawarwarinmu. Abba, ka zama gwamna, ka tsaya da ƙafarka, ko shugaban gwamnatin da ya haifi wannan gwamnatin ko duk wani mutum da zai kama matsala, kai fatali da shi, ka riƙe Allah, ka riƙe al'ummar jihar Kano.
Wataƙila kalaman Aminu Gurgu Mai Filan suna kan layi idan muka yi la'akari da tsokacin Adamu Abdullahi Karkasara, wanda shi kuma ya shigo cike da mamaki kan yadda gwamnatin NNPP Kwankwasiya ke barin jaki tana dukan taiki ta fuskar yi wa jama'a hidima.
Wannan gwamnati dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta lalata harkar ilimi, ta tarwatsa harkar ilimi. Abin da ake alfahari da shi kullum su Sanata Barau Jibrin da tsarin da Ganduje ya ɗauko Kano akan harkar ilimi, gwamnatin nan ta ruguza. An zo an kashe kuɗi maƙudai, an tabbatar da Sa'adatu Rimi a fara karɓar kwalin digiri na ƙwarewa akan harkar ilimi. Gwamnatin nan ta zo ta mai da harkar nan baya, saboda ba su ne suka mai da gurin nan jami'a ba. Kwankwaso ya yi jami'o'i, Ganduje har ya tafi bai mai da jami'o'in nan sun koma baya ba. Haka Ya ci gaba da tallafa musu. Yanzu an wayi gari a jihar Kano nan, yara da suka yi NECO private tuntuni sama da sati ɗaya sun san matsayinsu, sun duba result ɗinsu, amma saboda gwamnatin Kano ba ta biya kuɗi ba, yaran nan suna cikin damuwa. Watakila sai daren jiya ko kuma zuwa yau kila muka ɗan ji labari gwamnatin tana ƙoƙarin biya, saboda ta ji muna ta gunagunai a kai. Wannan lalacewa ne da lalata harkar ilimi. Court Road ɗin nan ka bi daidai bola, akwai makaranta ka ta fariya da Ganduje ya gina don a samu harkar da za a zo a zuba ɗaliban mu a koyar da su. Gwamnatin nan ta yi watsi da harkar nan. Wai me gwamnatin nan take nufi da mutanen Kano? Idan ka je Rabanu, ka shiga cikin ma'aikatan da suke Rabanu, waɗanda suke fafutuka da aikace-aikace kullum a cikin kunci, tun da Damba ya tafi, duk wani tsari da Damba ya kawo na ci gaba a wannan gurin, aka ɗebo wasu mutane da ba san daga ina suka ba, an lalata tsarin. Ɗan ƙari da ake musu wata, a ƙara ma 5,000, a ƙara wancan 5,000, a ƙara wancan 5,000, duk an ciccire. Wannan wani irin tsari ne? Gwamnati bata zo da tsarin taimakon mutane ba. Burin gwamnatin nan, yadda ta ruguza kasuwanci, ta ruguza harkokin, burinta ta ruguza komai. To wallahi azim ba ku ga komai ba. A wannan irin mutanen fa su ne fa suke tarkata, suke komawa gurin Sanata Barau Jibrin. Har muke gaya muku cewa ɗaya bayan ɗaya wannan ɗauke ɗaya ɗin sai ya zo kan matukun Kwankwasiya.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Haka ma dai lamarin yake a fannin alaramomi, inda muka ji Alaramma Tukur Ladan yana jajantawa 'yan uwansa 'yan rediyo, musamman waɗanda ba su samu tagomashin tallafi da Farfesa Sani Lawal Malumfashi na hukumar Kansa ya yi ba.
Muna tura da mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi, kamar duk inda za a yi ko tallafi ne ko mene ma za a yi, harkar siyasa duk za a yi, dan Allah a riƙa sa ido. Musamman yanzu kaga akwai wata hukuma ta kansa, ko mu ce hukumar zaɓe ta jihar Kano, wallahi ta yi wani abu daga shekaran jiya zuwa jiya. Wallahi abin mutane da yawa sun yi Allah wadare da abin nan wallahi.
To me aka yi, alarma?
Saboda abin da sa ana cewa ana ba mutane dubu, yan midiya aka kira duk ɗan rediyo ya je a za a ba shi 30,000 30,000 da a samu sauƙi. Amma wallahi na gama ni na je, amma wallahi ƙarshe dai na ga kuma duk wanda aka ba, an ba wasu wasu don sun kai mutum kusan 50, a duk na ga an ba su 30,000 30,000. Duk irin su Alhaji na Goda, su Nura Bahon Kwashe, irin su Isu Zara, duk manya-manyan na har da wani tsohon na mai dogon geman nan, mai haƙorin tasan nan shi.
Wane ne ke?
Alhaji Musa waye da wai sunan shi Alhaji Musa mai dogon sai fara ta iska, amma wallahi an bashi. Amma wai ni kuma a yi ƙoƙari a ce suna, wallahi kuma duk da sai zola ta suke ana rama sunan ka ai ya fita, za ka karɓa yanzu.
Amma gafata ba a ce saboda kana taka bakin faranti ba kuma kana kan katanga shi yasa.
Wallahi tallahi ba wani wanda isa taka dukkan gwamnati da ke da Najeriya ko shugaban kasa, ba wanda ya san taka ma me suke ci da mu, ba Allah ba. Ina ruwan da wani dukkan wannan da ya zalunci ne karara.
Wasu za su ce baka yi haƙuri ba ne ba, amma za ta iya a ce a kira ka an jima ko gobe ko jibi.
Kwana 2 in je in wune, wallahi zazzaɓi nake a takashe, kuma ina zazzaɓi na samu labarin nan na tafi, sai na karo wani wata rashin lafiya. Ni da je in samu sauƙi, wallahi ba ni cikin kuɗin layin yan 30,000, ba ni cikin 10,000, sai dai aka yi taimakon mazure, wallahi har kusa har dare na kai wurin nan.
Alaramma Tukur Muhammad Ladan kenan, shugaban ƙungiyar alarammomi ta Najeriya. Da yake ya taɓo zancen zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe, yanzu bari mu ji ra'ayoyin wasu daga cikin 'yan siyasar akan gwanayen da suka baje hajar su. Honorable Nura Shamaki ya leko da nasa tambihin kan zaɓin cancanta a yankin ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
Ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanbatta Local Government da su zaɓi Jamilu a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Ɗanbatta, ba don komai ba saboda mu'amalarsa. Kuma su mutanen ƙaramar hukumar Ɗanbatta sun tabbatar da cewar shi Jamilu mu'amalarsa da al'umma mutum ne da ya san mutuncin mutane, mutum ne da duk wani abu na ƙasƙanci baya sa kansa a ciki. Shi yasa muke kira da al'ummar ƙaramar hukumar Ɗanbatta ranar zaɓe su fito su tunturundo su tabbatar da cewa sun zaɓi Jamilu don tabbatarwa da cewar an shiga mazaɓu an musu aikace-aikace na alkhairai da
Amma wani zai mamaki cewar kana ɗan jam'iyyar APC kuma kana cewa a fito a zaɓi ɗan wata jam'iyya. Anya kuwa akwai ba da akwai ayat tambaya akai ba?
A'a, ai ita ka san siyasa kullum abin da yake faruwa mu'amala ce, kuma duk abin da yake na gaskiya shi ɗan adam ko a gidanka ne ko ba a gidanka ba ne, ka fito ka faɗi abin da yake tsakaninka da Allah, Allah zai baka sakamako wanda yake mai kyan gaske. Kuma kamar yadda ka sani, ita siyasa lissafi ce, kuma waɗannan abubuwan da muke ga al'umma abubuwa ne da su jama'ar da suke wannan ɓangaren shida ne akan abin da muke faɗi na alkhairai akan shi Jamilu.
Amma misali, ta za a tabbatar da cewar ya cancanta da wannan kujera?
A to ai ɗan jarida kai ma shida ne, ka san ya riƙe shugabanci daban-daban wanda.
Yana kyauta zato 'yan jarida da yawan ku kun yi mu'amala da shi, to kaga ba wani bayani da ya kamata in muku. Shi yasa nake gaya ma a cikin program din al'umma ƙaramar hukumar Ɗanbatta shida ne akan waye Jamilu, sun san abin da zai iya yi da abin da ba zai iya yi ba, kuma in sun zaɓe shi muna tabbatarwa da cewa da izinin Allah zai abin da ya kamata, za su ga abin da suke so a ƙasa.
Kammala jawabin Nura Shamaki ɗin, ba za mu naɗe tabarmar shirin ba sai mun ɗauki kalaman Abdullahi Muhammad Runji, wato ɗan takarar kansilan jam'iyyar APC a mazaɓar Ɗorayi da ke yankin ƙaramar hukumar Gwale.
Muna kira ga sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya kamata ka gyara zaman ka kuma ka tsaya kai wa mutanen Kano ta Tsakiya aiki. Ni yanzu a matsayina na ɗan takarar kansila a ƙaramar hukumar Gwale, mazaɓa ta Ɗorayi, abinda na shirya zan yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale, ina tabbatar wa mutanen Gwale in Allah ya amince min ya bani dama, zan yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Gwale abinda jihar Kano ba a taɓa yi ba. Yanzu abin da zai baka mamaki, ƙaramar hukumar mu Gwale a mazaɓar Ɗorayi, abinda ya fi komai ci mana rai rigimar daba da fitintunu na daba da ayyuka na ƙwace da ake yawan yi. To shi yasa muka shirya kuma muka kintsa, in Allah ya yarda, damar da idan Allah ya bamu dama, da ni da wanda muke takarar ciyaman Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabu, za mu zo za mu haɗa kai, za mu taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Gwale. Kuma ni tiket ɗina tunin ƙaramar hukumar Gwale ta amince ta yadda in zo in yi takarar kansila a mazaɓata ta Ɗorayi. Ina tabbatar wa mutanen Ɗorayi harkar daba ita zan fara tunkara, sai na gano ƙarshen ta da ikon Allah ƙaramar hukumar Gwale a mazaɓar Ɗorayi.
Amma idan ka faɗa haka, kana ganin cewa za ku yi bantanku a zaɓen nan za
Ai wannan zaɓen, Aliyu, ina tabbatar ma zaɓe ne za a fito za a yi na keke da keke, kuma wallahi.
Za a yi zaɓe na keke da keke tunda har yanzu ana ganin cewar kuma ba ku shirya shiga wannan zaɓen?
Wannan zaɓe mun shirya. Akwati da nake da ita a mazaɓa ta Ɗorayi, akwati 93, ina tabbatar ma idan guda ɗaya ba a kata ba, wallahi ko Rabi'u Musa Kwankwaso ne zai bayyana sakamako a ƙaramar hukumar Gwale, idan bai bayyana na a matsayin wanda na ci zaɓe ba, ina tabbatar wa mutanen jam'iyyar NNPP sai sun ga yadda ake fitina.
Amma misali, baka gani ba ƙalubale bane za ku fuskanta tunda kuma a baya kun yi zaɓen nan kun yi cinye du?
Ai wannan zaɓen ba isa ai wai kaza ta kwankwashe kwai ƴaƴa 44, kansiloli 484 ba. Dole kazan nan za ta kinkishe iya ƴaƴan da ta kinkishe, mu ma za mu zo mu kinkishe iya namu. Amma ina tabbatar wa mutanen karamar hukumar Gwale, wallahi kowane ne zai bayyana sakamako, idan bai bayyana sakamakon da mutanen Gwale suka zaɓa ba, mu zai gamu da mu. Ina tabbatar wa mutanen Gwale za mu ba su mamaki, da ni da Alhaji Ibrahim Ma'azzam Mabo da za mu yi takarar ciyaman, da ni da zan yi takarar kansila a mazaɓata ta Ɗore.
Abdullahi Muhammad Runji kenan, ɗan takarar kansila na jam'iyyar APC a mazaɓar Ɗorayi da ke ƙaramar hukumar Gwalen jihar Kano. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufiyanu Alhassan da dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala, irin su Aminu Yahya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq Dan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.